Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Sirrin Ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke lalubo matsaloli na ma'aurata tare da hanyoyin warware su a cikin sauƙi. A cikin wannan shiri muna tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Bako, wato Malama ta Sallah MFR, kamar yadda muka saba a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya. A wannan lokaci malama ta shirya domin ta yi sallama a gare ku kuma mu ɗora daga inda muka tsaya kamar yadda muka yi muku alkawari a makon da ya gabata. Malama, barka da zuwa wannan shiri mai albarka.
Barka Malam Abubakar, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A makon da ya gabata mun ce za mu kalli ɓangare na matsalolin da ake fuskanta na ma'aurata a wannan zamanin a yanzu. Za a ɗauki kamar yadda kika magana kan cewar akwai rashin gaskiya da rashin haƙuri da makamantan irin waɗannan. Za mu kalli zamani da ake ciki, musamman yanayi na mu'amala ta al'umma da kuke karɓa. Akwai matsalolin da za ku iya kintata cewar sun fi addabar ma'aurata a wannan lokaci. Waɗanne matsaloli aka fi fuskanta daga ɓangaren mata kafin mu zo ɓangaren maza?
Na'am.
Ko kuma mu fara kallon ɓangaren maza?
Na'am, suke fuskantar duk wanda aka ɗauko.
To mu fara kallon ɓangaren maza tunda mako mai zuwa idan muka kalli ɓangaren matan sai mu haɗa da kiran da zaki saboda zuwan azumi.
Gaskiya ne, gaskiya.
Mu fara kallon ɓangaren maza. Waɗanne matsaloli ne daga ɓangaren maza aka fuskanta? Duk da dama dai an ce ar-rijalu qawwamuna.
Alal nisa. Yan uwa suna cika wannan faɗar.
To.
Bismillah, shi kenan ko?
Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, masu kallon mu a wannan gidan TV Matashiya mai albarka da masu gabatarwa masu neman albarka, mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To Malam Abubakar, kamar inda ka ce za a duba ɓangaren maza, wace matsala suke samu daga mata ko dangane da ma to auratayya ko zamantakewa da shauransu.
Na'am, a yanzu.
A yanzu wannan zamanin namu, an ce a yanzu ku sai ku sha bayani na wannan zamanin.
Lallai kam.
Babu shakka matsalolin da maza suka fi yawanta kokawa in mun suka kawo kwakwa kaɗan keɓanta da su. Na farko a gaskiya suna ƙara da sakaci wajen na mata. Na farko wato daga kan kulawa da abubuwan da suke bayarwa ko da tarbiyyar yara. Saboda a wannan zamani da ake ciki mazaje suna shiga halaye na abin tausayi yayin da aka ce ba su da wani abu a hannunsu. Za ka ga cewar matar da ya zauna iri ne ta ko kuma ya ƙara ƙarfinsa a kanta ko ya je ya gama aiki ɗauki lokaci a kanta da 'ya'yanta ko kuma ya ɗauki lokaci kan duk abin da yake nema a kansu yake, yayin da ya samu kwantsan wani abu wanda ya shafi irin rayuwa ta same shi, sai ka ga an ɗauke shi ba komai ba. Tankar ma in yi magana wani mara hankali ko kuma mara sanin me yake zuwa, ko kuma a ɗauke shi ma ka ga mutum ma ya zama wato ƙarshen ma wani hafizin Ƙur'ani ne, ko kuma ya je ya zama akan karatu ma ya je ya yi Dakta, ya je Dakta digiri da shauransu, wani ɓangare ne na addini, amma idan yau ta taɓe shi wata gaba ɗaya ta ɗauki matsalar nan ta ɗauke kamar bai san komai, kuma matashi ne sanda izo yake neman ta yayi hidima da iya gwargwadonsa, sai aka samu irin wato rayuwa take taɓa yanzu musamman matasa. Za ka ga yaro ya taso da kamar ɗan arzikin nan, to ya ɗan yi ƙoƙari ya ƙuƙuta shi gwani ya ɗan kai kuɗin zance ya haɗa, wani ma saboda ganganci ɗan jarin ya je ya raba biyu ko ma ya kwashe cikin huɗu bisa ya ɗauki 3 bisa 4 ya je yake auren nan ya kama guri. To da zarar ya samu wannan matsalar, in ba muminar gaske ba, wata ya rufa mata fa asiri, dan da ta ina miji ina miji ya rufa mata asiri ya zo aure ta, mai kwanta masa duba tausaya wannan, sai ga an jefa cikin wani hali. A ƙarshe duk wanda je ya kai wa magana da yake a taimaka mar, saboda an gashi wani hali sai a nemi a ɗauke shi kamar wani wanda bai san me yake ba. Wannan bala'in na farko yana taɓa mazaje, yana tayar musu da hankali akan rayuwarsu ta cikin gida da iyalai, domin mutum ne mai shigo da abu mai bayarwa, wanda da yawa mace mai hankali za ta kula duk mijin da isa bai yi miki abu na ci da sutura da kula, sai ga ya ɗan fara ja da baya. Ba kamata ya ba sanya mata tuhuma, kamata ya yi a sanya mishi addu'a. Abin da ito kare mara ko ya zama sa Ko ya faɗa cikin wannan tsari na rayuwa da ake ciki, ki taimaka da addu'a. Wannan ba ina so in faɗi wato wai akwai masu haƙuri a tunda fagen gyaran ake nema.
Na'am.
In mun zo fagen masu haƙurin za mu zo. Muna magana a bisa tantagaryar wacce take ba ta da take da tausayin rashin mutunci ƙarara kansu muke, kuma akwai su a mataye.
Na'am.
Akwai su wanda da yawa zaka gani idan ya samu wani ba a ƙarshe ma in aka yi rashin sa'a aka samu da aka yi rashin dace da iyaye marasa tunani, sai ce to me yake mata, za ka takura, za a yi me, sai gani a ƙarshe sai ya rasa darajar da yake samu ta auratayya da girmansa, kuma sai ya taɓa shi akan 'ya'yan da ya samu, sai ya ƙuna a bankara a hana shi tarbiyya, a hana shi tarbiyyantar da 'ya'yayensa, wanda haƙƙin tarbiyyar nan a kansa shi yake mijin, shi za a tuhuma gurin Allah, domin Allah subhanahu wata'ala cewa yi bismillahir rahmanir rahim qu anfusakum wa ahlikum nara, sadaqallahu alazim. Allah subhanahu wataala ce yayi ku katange, ku kiyaye kanku, anfusakum wato ku kiyaye kanku, wa ahlikum nara wato ku kiyaye kanku da iyalinku daga wuta. Ma'ana ita wannan wuta ita su kiyaye, Allah ya tanade ta a bisa dukkan wanda bai kula da tarbiyyar cikin gidansa ba, wanda bai kula da haƙƙin da ke kansa na aure ba. Sai ki ga irin wannan mace so da babu in ya dan saka mata kaɗan ta yi ko aikin gwamnati ko ta yi sana'a, to fa ya zama da tattaka. Wata idan ta fita barfaɗaɗɗiyar ai ba ta zo aikin gwamnati sai ta ya manta da ita, ta ajiye ko mata ma ko wanke wanken ba za ta yi ba, ta bar gidan ba gyara, ƴaƴan babu kula da su, ba ta tafi ta shira da gurin gurin aikin ta gama da kowa san ka'ida gurin aiki akwai ta da ka'ida. Duk inda matar mutum a shiga aiki dole sai ya duba wannan din tsarin da aka ba ta, sanin ka'ida ta karinsa ma duk al'umma sai tsarin gurin. Wata ba shi gida sai ba magariba ko isha. Idan zai ce kar ka matsa mun, to wa yake cewa ko wata musamman in aka yi rashin sa'a ita ke taimakawa a gidan, to wallahi tsiyar duniya da rashin albarka ta ɗauko. To wannan ku abu ba zai fa kai ki hanya wacce za a samu kuɓuta ba, sai samun halaka daga ciki. To kaga irin wani ɓangaren za a ga namijin ya zama abin tausayi, sai ya kasa cin komai, iya tsoron kar ta fita ta bar shi da ci da 'ya'ya, tana dan taimaka dan haƙuri. To wannan haƙuri fa da yake ma musiba ce babba akan ki yake 'yata ko 'yar uwa, musiba ce babba, saboda wannan kwana zai da fushi, yana fushi da ke bisa bakin ciki da ta kuntuka masa, kwana yake cikin tsinuwar mala'ikun Allah subhanahu wata'ala. Wata in ta isan mata bulin ƙasa gimbiyar babba, wallahi azim ba shi da haƙƙin kwanciya ta aure. So ta zo da dan magana ta gwaba masa abin da ida shi yake kawo ci sha. Za ka kalli gidan ma za ka yi mamaki irin gidan da aka ta wata sanda aka shigo ta gidan ma tare take ko ba nan ne gidan ba, tana tunanin dan makota ne bai kai wannan gyara ba ko ba gidansa ba ne, saboda kyan gidan da gyaran da ƙoƙarin da yake yi, ko mai tafiye-tafiye ne ko mai wani abu ne, ya samu kassarewar rayuwa. Maimakon a same ta mace yar aljanna yar girma ta tafa mata dafa masa baya, a samu kwan sauto rayuwar nan ta yi kyau, to sai ga ba a samu wannan ba. Wannan bakin ciki na sa ɗa namiji wani ma ya bar cikin garin su, wani ma ya bar iyalin, ya je ya shiga wani hali, ya ce kowane ma irin hadari ya goma ce ya shiga, ya je ya lalubo ya dinga turo musu. A ƙarshe kin ga kin rasa mijin a kusa, kuma shi kin sa a cikin wani hali na kakanika yi, in ba wanda Allah ya sa mu tsoron Allah ba, matashi ne jijiyoyin jikinsa ko ina suna harbawa, za ki jefa shi in ba mai tsoron Allah ba ne ya faɗa ga zina. Kin ga haƙiƙa kin ba da gudunmuwa sosai ta rashin zama a gida, ta rashin baki haƙƙin aure, ta rashin ba a tarbiyya. Kun ga me yake kaka? Saboda karan da ida bai samu irin macen da ta dace ba a kansa, tunda isa macen da bata dace ita kawai ita idanta a duniya sai abin duniya, to sai ka ga wannan miji ya samu wannan ƙalubale na farko da maza suke samu kenan, wanda sai ga tunanin mutum da fasaha shi ta tsaya. An ga mutum mai nazari, mai tunani, mai isa, iya burin Allah ya bashi ƴaƴa ya tarere su ya tarbiya. Wani ma ya gama tsara din yana kiran wani mai tsayi kaza, wancan mai tsayi kaza, kafin ya haife su ana ta nishaɗi. To ya zo saboda samun wannan a tuntuɓar rayuwa. Wannan tuntuɓar rayuwa ko bai wuce gidan kowa ba. Idan ya samu in bai sa'a ba, wallahi yana ji yana gani rayuwar da ya tsara wa kansa da komai ta rushe, biro da ya rubuta ya karye, littafin da ya rubuta ya narke, sai ka ga nan da nan ya zama wani hali, ya shiga cikin damuwa. Wannan matakin farko kenan kafin shiga wani akan wanda yake ɗa namiji da yake samun sa akan in bai dace ba, ƙalubalen da ya samu akan mace a gidan aure in bai samu waɗannan abubuwa wallahi suna yawo suna tadawuri a cikin gidaje, wanda da yawa sai a dinga ganin ko a je abin da ta je ta ɗora don wata mai kaifin baki ce ne ta ɓata shi ta faɗi illolinsa, sai ga an gan shi gashi nan wato mutakhayyiru na gan shi wani tozata ce ba bigayar dalili, ba don dalili ba, dan ko dalilin da ita ta gina ta faɗa ba shi ne akai ba. In ka tona gaba ɗaya kan mas'alar rayuwa ce ta wani abin duniya kawai. To haka sai ga an riga an sa nan da nan, sai ga namiji kuzarinsa, ƙoƙarinsa, basirarsa, hatararsa ya da ba gidaci, ya rasa inda zai yi ma. To kwanciyar auren ma ba shi dama ba, da haka ina zai san ma yana da lafiya.
Sai ga ana ta kuma ta ce kuma ruwan cewa baya bata haƙi ko baya mai in ta ƙoƙarin ta ruguje wannan aure.
Na'am. To a yanzu misali yanayin da ake ciki, a duba ga cewar yanzu watan azumi muke tunkara. Me ya fi cancanta a ce mace ta samar ko kuma a ce mace ta yi domin ganin ta kyautatawa wato mai gidanta?
Allahu akbar. Mata na gari wanda akan cewa wato su ne suka san menene Ramadana izo. Ba ta kallon da mai miji ya mata, tunani take me za ta yi masa nasa. Na tabbata zuwa Ramadan ɗin nan ban ga maka tun kwanan ya haifa na gama ajiye masa nasa. Na tanadar masa abubuwan da ya cancanta. Farko abin da mace take fara tunani na farko kafin a zo kan ma abincin su, ya za ta ja hankalin mijinta mu dan fara siyan yan albasa mu dan ajiye, tunda za albasa dan bozo ta dan yawa mu dan ajiye saboda amfani. Kun san azumi ya fi amfani da albasa dan yin bayan ma a ce ko yin dan kosai, dan wasu abubuwa da ake saka su na gya na abun da ake dan soya dan dai kaɗan. Kun san kowanne mutum mace in ba ta ma da kuɗi, namiji ba shi da kuɗi, dan abu ƙarami in ta iya wato irin wannan abin da ake yi na albasa.
Dabaru.
Eh, wani abu da ake ana albasa, samu dan tumatiri kaɗan da ta rubuta albasa cika ta da yawa a soya ta amai, inda da abin da aka saka kaɗan ko kuma haka ɗin aka yi shi, zaka ji ana cin ko doya ko wani abu, shi na ba da nishaɗi. Kun san mai azumi abu biyu ya fi so: sha ruwa ko lemo mai sanyi, sannan ko zo irin dan abin da yake dan mai dan mai dan mai dan zaki, mai dan gishiri gishiri. Wannan din mai azumi na son wannan. To ba ce irin wannan tana soya wannan albasa ka rantse nama take soya na dawisu ma, saboda kanshi ya cika ko ina, saboda ta iya gyara abinta. To ta sa sun dan tanji wannan a dan ɗari wannan a hankali a hankali, tana ta hikima. Wata ma mai dabaran ta azumin ya kusa, magin da ake ba ta kaya ta san wani azumin zai zo da ƙarin abubuwa, saboda ce wata in tana saka tana girki da magi 10 ta kuma yin 9 kenan, tana rage ɗaya daga wannan watan. In ta rage ɗaya nan ta tara guda 30 kenan alal misali daga ciki kafin wannan wata, daga watan Sha'aban in ya kama.
Na'am.
In ko da kwana 40 ta ɗauka ta rage ta rage ta rage, sai kaga ta ɗan ba abu. To wannan abin da ya zo ta ɗebo ta ƙara ma akai abin da ya so ta ji daɗi. In kuma girkin ne ake yi wata ɗin, ina muku girkin gidan madaidaici nake faɗa, gidan matashin yaro, ba gidan masu ba, madaidaita an ɗan ƙaramin gida ake yi. Wata yin shinkafar ake bayarwa iya ba ta gwangwani uku ce ma'ana, to ta dinga fuskanta tunda ta san idan suka haɗu ko da yara suka ci abinci albarka aiki, ko ta dinga ɗan ragewa ɗan raba gwangwani tana ɗan ajiya ta ajiya, sai ga ta ɗan tara abu mai yawa. Ramadana nan ya shigo ta samu ta ma ɗan fate-fatan shinkafa ko wani abu daɗi zai ji. Sannan idan ata kula cewa akwai wasu abubuwa da ake kawo wanda suke ba masu ta mai wata idan san cewa Ramadana kun san ya fi komai ɗai ban soye soye na mai in an da hali na mata daga ɗan rage ɗan wani tana ɗan ajiya, sai ga ta ɗauko ta taimaka. Saboda da yawa Ramadana in ya zo, saboda wasu tsadar wasu marasa kishin musulunci, marasa tsoron Allah, wanda ba za su so su sadu da darajar da martabobin da Allah yake ba na watan Ramadana, suke tsawwala kaya. Ka rasa daga ina tsadar kayan ta zo. Kiyayya ce ga addini? Ba mu sani ba. Rashin tausayi ne? Ba mu san wannan musiba ba. Rashin albarka ce. Watan da ake nema ka ji hantar wani Allah ya maka albarka cikin arzikinka da buɗinka, sai ga sun ɗauki tsadaka. Tun yanzu wallahi an fara tsadaka, tun yanzu an fara takawa, an fara wallahi an fara kallafa.
Tun a yanzu.
Mai ya kai hali tun ba a je ko ina ba. To wata tun daga irin wannan take fara hikima, so ta san idan abin yawa cikin ɗin watan Ramadana sai iya yiwuwa abubuwan sun zama da ba inda ake so ba, saboda tsadar sai ta ɗan dinga rage a kaɗan, za a ɗan cire kaɗan kaɗan kaɗan, tana jaraba tana ajiya, sai ga ta ɓoye wasu abubuwan da yawa. In kuma gani ta cewar tumatir ne yake bozo ko kuma da lemon tsamin nan ana fa yanka shi in ya yawa, a samu a matse a matse a sa shi a kwalba, kar a sa ruwa, a matse shi, ba a sa komai. In aka matse shi da yawa amma abokan aka juya shi, in zai wata nawa ba zai lalace ba. Sai ta ɗaure shi ta ajiye, ta ajiye kanta ba sai a firiji ba, ko ta ajiye shi a wani gurin. Idan watan ya kama ta zuba ɗan sukarin ta ɗan ɗauko lemon tsamin ta matse, ta ɗan jiƙa ya tsame ta ko ɗan wani ɗan zoɓo ta aminta su ne namu na nan dai na gargajiya, namu na gargajiya namu, ta ɗan tsuma shi, ta ɗan yaka ɗan kanumfarinta, sai a sha ta godiyar Allah a ciki. Gani? Saboda haka wata ma da sun ta da firiji take yin kankara saka, sai ko a zuba ruwa sai a tashe shi kenan kuma yayi daidai. Haka saboda haka wannan kinga ta tanaji wasu abubuwa, ta wata ta tuni ma ta ɗan tattali wani abu da ta ɗan ajiye ɗan a wannan kayan na faɗa, ta ɗan daka suka numfarin su ne ta ajiye, ga matsatsen lemon ta matse ta matse shi ta saka shi ta ɗaure a ciki. To tumatirin ma ane masa haka.
Shi ma.
Shi ma tumatirin aka same shi a yawa, sun kuma yana ta arha, ta samu ta sa a wanke wannan ɗinsa ta dafa shi da hu. In ya dahu to sai ta samu shi ma irin wannan kwalbar bama ɗin nan ta zuba ta zuba sai ta ɗaure, wallahi ko zai wata 5 ba lalace.
Ba abin da zai.
Ba abin da yake yi. Sai ki ajiye abinki.
Idan an samu an kashi kin ɗan tatsu wannan kin saka, sai ki ga watan Ramadana mijinki na farin ciki, yana ta miki addu'a. Wallahi domin a wannan watan ake so mace ta yagi da abin ta ya gana ta. Kun ga ko idan ta yi wannan, ta samu riba da yawa a ciki, ta samu kwanciyar hankali a cikin matakan farko. Ita ma kenan kafin mu je mu ya shimfiɗa miji mu ya ta gyara musu.
Na'am. To masu kallon mu, kada ku manta shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo, wanda muke tattauna da Malama Fatima Nabulsi Bako ya mai fara, wato malama ta sallah. Kun ji irin matakai da ya kamata a ce mace ta bi, musamman duba ga kusantowar watan mai, wato wata mai alfarma, wata mai girma, wata mai falala, wato watan azumin Ramadan. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai dora.
Jama'a, Assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, tunda mun kalli ɓangare na matsaloli, mataki na farko kika ce akwai wato abin da ya kamata a ce an ɗora, musamman ɓangaren da ya kamata a ce mace ta kyautata wa mijinta, duba ga cewar wato ana son a ruɓanya ayyukan alkhairi musamman a wannan wata.
Gaskiya ne. Yawa, muna kan wannan. Muna ga su tanadin da ake ajiye na wancan. Sannan sai duk namiji yana so ki yi ƙoƙarin canja mishi da wani kwana. Ma'ana abin da yake cin abinci a yi ƙoƙari a sabunta, kofuna ne sha, ɗan wani jak ne, ɗan wani abu ne, daidai gwargwadon kuɗinki. Wanda kuma a nan muna ɗaba musu ma kansu mazan goyon baya, ku taimaka ma matan su ma da haka. Shi yasa har kullum muke so maza masu hankali, kuna da yadda za ku dinga ba matan ku jari. Jari nan ku ba kanku zai ƙare. Kamar yadda kai in ka samu a kansa zai ƙare, haka ta mace kanka zai ƙare. A ba ta jari, ballaga za ce wata ke cinye jari ka ce ba a ba ta jari ko da yaushe. Ka ta wata hanya da su. Amma ka bata kaɗan kai tana ɗan ƙoƙarin yi. Wasu fa da na gani ma ma'aikatan tsarin da suke kuɗin da ake ba ake so irin su magi su me, wata sai a bata siyo kayan gaba ɗaya. Ko kuma an bata yo kayan ta ce gaba an musu maimakon wannan kaya aƙalla a wata an za su kashe misali kamar 11,000. To idan ta saro kayan nan sai ga an sai da su gaba ɗaya, ga gaba ɗaya wanda suka amfana da shi abin bai fi na 8,000 ba, an kuma sai da shi 11,000, ma'ana ta samu ribar 3,000. In 3,000 ta cire mai ta ajiye siya masa ɗan wannan kayan na gyara dan me da take, kun ga dai an ƙaru. Sai ko kuma yau ƴaƴansa ɗan wasu abubuwa. Mu mun ga irin wannan tsare-tsaren da ya san mu mun taɓa zama a ƙarƙashin mazan ma'aikatan, kuma mun ga amfanin wannan ɗin. Sanda mu ake ba mu ma lokacin nan kuɗin da in aka ɗauka albashi ₦4 ce. ₦4 nan wallahi sai ta yi wata bata ƙare ba. Da haka a yanzu idan kika duba aka baki, kuma ba yawan kuɗi ba ne, wallahi wallahi tattali ne.
Tattali.
Iya daga cikin Allah ya sani na samu wannan tsarin haka tuni, tunda in ka saba zama duk yana ta fara auren da miji ko mara shi ko ma'aikaci, musamman ma'aikaci, ta fi kowace tattali. Saka mu mun zo ne a matan ma'aikata mun samu, na faɗa tun ana ɗauka abin in kuɗi mai gani kaɗan, sai muka saba an ba ɗin, sai na koyi irin wannan.
Kusan wallahi kusan irin shi da yawa ba wannan ba, kusan shi ba zan kuwa ɗaliban mu da ƴaƴan mu suna ga da wahala. Ban yi alfahari ba, da wahala sai dai ba abu tsarin ba yarinya ce wai ta nema ko ta rena abin da mijinta ya bata, ko kuma ƴaƴan da muka riƙa muka rena haka, ko kuma ɗaliban mu waɗanda suka fi irin tsarin nan, baka ka gaba kowa ya zama daidai ba. Za ka ga da yawa ana musu kallon masu shin, amma wallahi babu shi din. Saboda tattali na sa mace ta iya tsari ta samu hutu. To wannan kwanuka inda ake yanzu, misali kwanan da ya amfani da shi bara, ana gamawa da na san cewa ina azumi, sai na mai da su na wanke, ɗauko kwanin su na mai da su ciki. Ikon Allah na gan su wannan tashi. To ya ga tashi irin wannan, idan wata irin wannan ƙawa ta kuna da amince ta ko kuma ya sai ku yi masa ita kuma ta karɓi wannan, ta karɓi wannan, kin ga an canja masa ta kala ya gani. Kun gani bai ba, ko kuma a'a an bar shi da sa baki kuma samun an arziki ne ke alhali kuma sa in babu a'a sake ki wanke ki masa goge ya kyalli su a kuma mai da shi, amma bai zama cewa sin wanda ya saba ci da shi ba wata 11 ko shi na Ramadana, a'a a canja masa. In an samu hali an canja, an ba tana wasu an fito da su, to babu wani abu, tunda kwanukan da sun fi na yanzu wannan aminci.
Aminci.
Eh, tunda na da kwano ne za a ce an ɗauka a can irin kwanuka ko meme ɗin su, za a gan su kaloli ne, mace zai ta shekara sama da 20 da su, kuma an fitar wallahi riba za a ci kan sai da su. Ko lamba kirki ba sai, amma ina ganin fa ba fa wannan ba ne, tattali ne na matan da ni zuba ɗaya ba. Ba yadda za a yi macen da ta ɗauko abincin mijin ta ɗauka ta kai wa da ba yaro kai masa, bari a yadda kwano a fasa. Kuma ta je ta kai da kanta, ta ɗauko da kanta. Kun ga wannan tsarin sai ƴaƴanmu ku dawo da shi. Da kun san sirrin kai wa miji abinci da kai, da baki tura wani ba. Da kin san sirrin zama a gaban miji ki har ya ci abinci, da baki nesa da shi ba. Waɗannan abubuwan suna ƙara soyayya, suna ƙara ƙauna. Kaiwarki abinci da shi zai ji gidimanta, ki ji ƙanshin turarenki, kuma iga irin yadda suka shigo a farin ciki. Haka kuma zaman ki a gabansa zai ja hankalinsa idan ga gandan wani mace da take ba ta kwalliya za ta gyara nata zuwa gaban miji. To amma kin ga zama gaban miji sa kin kwalliya da sauransu. To da haka wata Ramadan ɗin nan an canja mushi kwanuka abinci, an canja plate din da ake ci abinci, yan cokula, dan abin jack ne, dan da abubuwa masa ƙana ƙana da sauransu, an gyara wa mai gida shi. To duk sanda izo ikan layi farin ciki, wallahi azim Allah kaɗai sallah danki a ciki. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ayyuhan mar'atu mata wata jarat naka janna. Duk matan ma fa da mijinta ta mutu, miji mai da ita, to bare kuma ana rai a duniya. To duk farin cikin da kina da wani lada naki zaki samu. So zaka ki yi ƙoƙari ki saka masa farin ciki wata Ramadana. Wannan shirin naki tattalin ke take na wancan abubuwan zai ba shi kuwa shi ga me zai ƙara ya faranta muku. Kuma a watan Ramadanan nan kafin shi ɗin da shi ake buƙata duk a sake fitar da kaya a wanke a gyara. Su ƙasashen Laraba san cikin masu halin ai duk shekara ake fitar da komai daga ɗaki ne ana ba da shi sai a zuba sababbi. So su shekara ce ta samun canjin arziki da shauransu. To mu da muka san muna da ɗan wato ƙalla, muna ɗan ƙarancin abin, sai mu yi ƙoƙarin mu alkinta, mu gyara shi, mu tattala shi, a sanja shi. Idan leda ce a sake goge ta ta yi kyau. Idan kafet ne a kai a wanke shi, in tayil ne a goge shi, ke ma siminti ɗaki sake goge shi shiga bai fito kyallinsa ba. Duk abin da aka canja shi, aka ɗan modernizing ɗinsa, ma'ana aka yi tajaddid a gare shi, miji zai gani zai yi farin ciki. Shi sa ga mace in su nawa ne mata, mace mai dabara ba ta yi miji ƙorafi, ba ta rainuwa, ba ta kai ƙara, ba ta yawan tambayar fita unguwa, miji ya fi son ta. Wannan abin huɗu na gina mace gurin miji.
Na'am. To malama, a wannan lokaci ban sani ba ko ga tsaraba dai abin da zaki gabatar wa masu kallon mu. An daɗe dama dai ba a nuna abin da ya kamata mutane su ringa amfani da shi ba.
Gaskiya ne. To yanzu na farko dai muna da wani wanda ake kiransa, ina jin sa ce masa shaf shaf. Wato shi wani dan gyaran kai na mata aka tanade shi. Dan gyaran kai ne na mata wanda shi A a a a.
Gashi kenan. Oh, to.
Malam Abubakar yaro ne kai. To shi wani daka ne da yake kunshe da bayaninsa kamar yadda yake.
Oh.
Yana maganin matsalolin mata kamar matsalar bushewar ya mace, su sun san wannan faɗa.
Oh, to.
Ƙarancin sha'awa ko rashin gamsuwa da ma'aurata suke samu wanda sanyi ke jawo shi. Yana ƙara ni'ima tare da sauran matsalolin mata. Wannan shi ana shansa ne ƙaramin cokali safe da yamma. Ana idan sanyi ne yau, idan akan matsalar sanyi ne, ana shan shi da mai ruwan ɗumi ko ruwan ti baƙi. Idan kuma na matsalar samu ana so a haɗa hannun ni'imar, sai a sha shi da ruwan ti ko madara. Wannan shi aka kira masa ƙaramin cokali ake sha, kuma har namijin har mace duka ya nemi su amfani. Iya wanke sanyin mara, Kasala jiki da kuma gyara ma'aurata da sauransu.
Na'am.
Wannan shine ce mai shaf shaf da sauran amfaninsa.
Na'am.
To sai kuma wannan shi kuma da suke ce mashi ni'imatin nisa'i. Wannan shi ni'imatin nisa'i na ruwa, shi ma yana ƙara dai ni'imomi ne, yana ƙara wato kaman wato gyara jikin ni'imar ya mace. Duk dai bayanin su kusan kamar shi irin wancan, amma shi na ruwa ne. Shi aƙalla mace zo take gudun amfani a jikinta za ta sha shi, ina ta sha shi ko a kwana 3 shanye ko kwana 5. To in ta sha wannan ta yi wata ma bata nema ta sha shi ba, yana aiki a jikinta cikakken wata ɗaya. Sai wannan mai gayya mai aiki, daka na musamman da ake kiransa. Wannan shi kuma yana dawo da idan mace jikinta yana ɗan tsufa-tsufa haka, yana dawo mata da kuzarin jikinta, ɗaɗɗaga jiki gun inda ya ɗan tattauye da shauransu. Haɗi ne wanda aka yi shi da nonon raƙumi da shauransu a cikinsa. Wannan haɗin manyan mata na son shi sosai, kuma mai ko mai shiga ko mai jini na amfani da shi, ba shi a musu komai. Shi ana shan shi ne shi in ana son amfaninsa akan magunguna na jikinsa da duk wani abu da ake ɗaga jiki, ana shan shi ne da kamar misali ruwan ɗumi. Idan kuma so ake akan haɗa ni'imar da ɗaɗɗago jiki, shi kuma ana shan shi da madara ne. To ya danganta shi kuma. Shi kuma aka cika babban cokali ɗaya aka sha, to sai ba a buƙata kuma shan shi sai kuma wani safiyar. Yana da amfani sosai a jikin mace, su ne masa kira da mai da tsohuwa yarinya. To ina jin haka sun isa ko?
Eh, to in akwai ɗaya to ga shi nan tunda kin riga kin ɗauko.
Sai wannan mai ingarma. Wannan magani mai ingarma na maza da mata ne. Bakwai shi kuma ake kasa shi. Ɗan ƙarami ne ya gan shi a cikin inda yake a ƴan robarsa haka, za a gan shi gashi yanda yake. A ɗan roba yake haka.
Na'am.
Yawwa, da takardar bayaninsa take ciki haka yake. Ga takardar bayaninsa na jikinsa. To haka yake shi kuma. Ɗan kaɗan ne a ciki amma bakwai ake raba shi. Waɗannan iya gyara jiki da abubuwan da ya shafi sanyi, abubuwa yake ƙunsa kamar kusan guda bakwai yanda yake amfani da shi. Yana magance sanyi da ni'imar ƴa mace, ƙara mata ita, yana kuma wato goge jikin fata ta yi kyau. Yana kawar da dukkanin wata kasala ta ma'aurata, yana maganin ciwon sanyin kansa, yana maganin ƙaranci wato wannan kaman wannan wato ƙarfin mazakutan namiji da ƙarancin ni'ima da makamantansu. Ya tara abubuwa, amma shi sau ɗaya ake shan shi, an raba shi bakwai ake raba sai a sha shi guda ɗaya. To na aka raba shi kaso ɗaya ake shan sa a ciki. Shi kuma ana shan sa ne shi ma da madara ko da ruwan shayi.
Na'am.
Waɗannan abubuwan magungunan mu ana muna haɗa su da abu sinadaran da suke zama namu na gargajiya. Duk abin da ake ci na gargajiya ake ci kuma yana abin jiki na amfani. In mace na yawan shan su gaskiya ga cewa jikinta ba ta samu kasala da wasu buƙatun wani ko ta sha wani ƙwayar magani ko da wallahi da wahala. Dan duk maganin da za mu haɗa yana tafiya da kusan uku a ciki ko biyu. Zai magance cutukan jiki, zai magance sanyi ko zai ƙara ni'imar mace. In namiji ne zai ƙara masa kuzari. Kusa abin da muka ɗauka kenan.
Na'am. To muna godiya sosai malama a wannan lokaci, sai ki sallama ga masu kallon mu zuwa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, wanda za mu kalli matsalolin da mata suke fuskanta daga ɓangaren maza da kuma abin da ya kamata namijin shi ma ya yi wa mace, musamman duba ga watan azumin Ramadan. A wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallon mu.
Masha Allah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin malama Fatima Nabulsi Baƙo MFR, wato malama ta sallah wadda muka gabatar da wannan shirin tare da ita. Da wanda ya sada mu da kuma Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu ta cikin wani sabon shirin na Sirrin Ma'aurata.